Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sojoji a Myanmar sun ci gaba da lugudan wuta a kan 'yan tawaye har a yankin da aka yi girgizar ƙasa. Shugaba Trump ya yi fushi da takwararsa na Rasha tare da shan alwashin kakaba haraji mai tsaurin gaske akan ƙasashe masu sayan man Rashan. Yayin da ake ci gaba da shagulgulan sallah ƙarama a ƙasashen duniya, musulmai a Najeriya sun bayyana yadda suka yi bikin na bana.
Gaskiya akwai bambanci, don wancan shekaran ma a nan na yi sallah, amma yadda na ga mutane a bana a wannan karin, gaskiya sun ninka na bara sosai ma kuwa, maza da mata, yara da manya, tsofaffi da dattawa da matasa, an halarci wannan guri mai albarka.
To muna kuma tafe da filin lafiya zinariya, amma sai na fara da karanto labaran duniya. Ƙungiyoyi a Myanmar sun ce gwamnatin sojin ƙasar na ci gaba da lugudan wuta ta sama duk da kiraye-kirayen ta daina tun kafin girgizar ƙasar ranar Juma'a da ta kashe ɗaruruwan mutane. Ƙungiyoyin fararen hula sun ce wato sun zargi gwamnatin da rashin damuwa da halin da jama'a ke ciki, tare da inda suka ce ta mai da hankali wajen bukatunta na karan kanta.
A network of pro-democracy civilian militias.
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyoyin masu rajin kare demokradiyya sun ce dakarun sojin sun kai hari ta jirgi mai saukar ungulu a kusa da yankin da aka yi fama da girgizar ƙasa a ƙasar. Ƙasashen duniya dai na ta kira ga gwamnatin da ta dakata da hare-haren nata akan 'yan tawaye domin bayar da damar shigar da kayan agaji da kuma kula da fararen hula. To a Thailand ma gwamman mutane ake zaton sun makale bayan girgizar ƙasa ta rufta da su. Masu aikin ceto na ci gaba da neman masu rai daga cikinsu bayan tabbatar da cewa akwai mutane da dama da ke ƙarƙashin ƙasa bayan zubtarewar ƙasar. Gwamnatin Thailand ta kafa kwamitin agajin gaggawa mai duba halin da gine-gine ke ciki, musamman a makarantu da asibitoci. Ta kuma sha alwashin ɗaukar ƙwararan matakai akan duk wani wanda ya saba ƙa'idar gini a ƙasar. Rahotanni sun ce shugaba Donald Trump ya shaidawa kafafen yada labaran Amurka cewa yana fushi da takwaransa na Rasha Vladimir Putin saboda matsayarsa game da matakan sulhu da Ukraine.
NBC News said that in a 10-minute phone interview, Mr.
Wakilin BBC ya ce kafar NBC ta ce a wata hira ta minti 10 da aka yi da Trump ta wato ta waya, shugaban Amurkan ya shaidawa NBC cewa yana fushi da yadda shugaba Putin ya soki salon mulkin shugaba Zelensky na Ukraine, duk da cewa shi ma Trump ɗin ya taɓa sukan Zelensky a matsayin yana kiransa a matsayin mai mulkin kama karya tare da buƙatar ya miƙa mulki ya gudanar da mulki irin na salon demokradiyya. NBC ta ce shugaba Trump ya sha alwashin ƙaƙaba sabbin haraji akan ƙasashen da ke sayan mai daga Rasha idan har Rashan ta ƙi mai da hankali wajen samun damar tsagaita wuta tsakaninta da Ukraine. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jama'a Burkina Faso sun ce an kashe gwamman sojoji da sauran jami'an tsaro na sa kai a wani hari da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai. Sun ce mayaƙan ƙungiyar JNIM masu alaka da ƙungiyar Alka'ida sun ƙwace iko a garin Diapaga a ranar Juma'a. Rahotanni sun ce mayaƙan sun fatattaki wata barikin soji inda suka kashe mutane fiye da 52. Har yanzu dai hukumomin Burkina Faso ba su ce komai ba a kai, amma tun bayan ƙwace mulki a shekarar 2022 gwamnatin sojin ƙasar ke fama da hare-hare na ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Falasɗinu ta ce ta kwaso gawar ma'aikatan agaji 14 da dakarun Isra'ila suka kashe a ranar Lahadin da ta gabata. Takwas daga cikinsu ma'aikatan Red Crescent ne, yayin da biyar ma'aikatan sintiri na Gaza ne da kuma ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya guda ɗaya. Ƙungiyar ta ce ta zaƙulo gawarwakin ne daga cikin ƙasa, kuma har wasu daga cikinsu sun fara ruɓewa.
Ma'aikatan agaji fiye da 1,000 ne hukumomi suka tabbatar an kashe a Gaza tun bayan fara yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. To ƙarshen takaitaccen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Al'umma a faɗin duniya na ci gaba da shagulgulan sallah ƙarama da ake gudanarwa a yau, inda a bisa al'ada yara da manya kan ci kwalliya tare da ziyartar 'yan uwa da abokan arziki domin sada zumunci. A jihar Kano da ke arewacin Najeriya, masallatai sun cika makil inda jama'a suka halarci sallar Idin. Aminu Adau Kutama ya aiko mana da wannan rahoto daga birnin Kano.
A halin yanzu ina masallacin Idi na sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Kuma abin sha'awa mutane ne za ka gani iya ganinka, mutane sun fito daga kowane ɓangare, kowa ya sha kwalliya, ya sha ado irin nasa, maza da mata. Ana ta nuna farin ciki da wannan biki na ƙaramar sallah wanda ke nuna cewa an ƙarasa ko kuma an kammala azumin watan Ramadan na wannan shekara mai albarka. Mutanen da na ɗan tattauna da su sun nuna farin cikinsu da yadda aka samu fitowar a wannan shekara, mutane suka fito da dama, sannan kuma ana ganin cewa babu laifi an samu sauƙi na tsadar rayuwa da kuma yanayin da ake fuskanta a ƙasa Najeriya. Ya sunanka?
Sunana Abubakar Musa daga jihar Kano.
Wane irin farin ciki kake ji a wannan rana?
A gaskiya dai yau wannan idi an fito sosai, kuma yau ina cikin farin ciki sosai sosai, alhamdulillah sosai.
Me yasa ka farin ciki?
Wallahi kawai dai azumi 30 ɗin nan ne dai da ba a yi ba, saboda gwara dai 29 shine kuma dai da murnar dai Allah ya maimaita mana.
Sunana Zaharaddin Usman. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun yi farin ciki da wannan rana. Dan tun da muka ji labarin cewa gari mai tsarki Madina sun ga wata, muka fara farin ciki da wannan rana. To alhamdulillah, yau mun waye gari Lahadi, mun zo masallaci nan BUK, mun ga al'umma ga su nan ba za su musultu ba bila adadi. Kowa yana walwala, yana farin ciki, jin kowa yake shi tamkar shi ma umra yake. To alhamdulillah, Allah shi ƙara maimaita mana, Allah ya sa mu ga tabbata lafiya.
Akwai wani bambanci tsakanin bikin na wannan shekara yadda ka ga mutane da kuma kamar shekarar da ta gabata?
Gaskiya akwai bambanci, don wancan shekarar ma a nan na yi sallah. Amma yadda na ga mutane a bana a wannan karin, gaskiya sun ninka na bara sosai ma kuwa, maza da mata, yara da manya, tsofaffi da dattawa da matasa, an halarci wannan guri mai albarka. Burin mu dai Allah ya sa ta baɗi ma mu yi ta a gari mai tsarki kuma.
Mansur Mamuda.
Yaya ka ga mutane a yau a wannan rana ta bikin ƙaramar sallah?
Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Gaskiya mutane kowa ya zo yana farin ciki, alhamdulillah. Gaskiya sallar bana ta fita bara, alhamdulillah gaskiya.
Kamar da mai sallar bana ta bi ta bara, mutanen ne suka sha kwalliya da yawa ko kuma kai ɗin ne ka ɗan ji a jihunka akwai nauyi?
Eh to gaskiya alhamdulillah, mutane sun sha kwalliya, kowa ya sutura da gaskiya alhamdulillah. Wacce ma shekara alhamdulillah da kowa alhamdulillah daidai gwargwado. Wannan kuma shekarar mutane gaskiya sun zo da yawa. Watan shekarar kuma ba kamar ta yanzu ba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Allah maimaita mana.
Kamar an samu an riski wannan yanayi a lokacin da za mu iya cewa farashin kayan abinci yana sauka. Yaya ka ga kasuwa, yaya ka ji yadda ka siya kayan sallah da sauransu idan aka haɗa da shekarar da ta gabata?
To gaskiya wannan shekara akwai ɗan nauyi, amma an yi gaskiya kowa ya sutura, masha Allah, alhamdulillah.
Kaya sun ƙara tsada ko sun ragu?
Gaskiya sun ƙara tsada, amma kuma Allah ya sa sun ɗan ƙara sassaukowa, sun ɗan sauto.
Sunana Abdullat Abdulkadir. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau dai rana ce babba kuma rana ce ta farin ciki ga musulmi ɗan adam. Har yanzu dai jama'a ana Nana ta fitowa. Kaga mun nan ma tsaye so muke mu shiga ciki, amma jama'a saboda yawan mutane kaga muna jira dai su ɗan gama fitowa sai mu shiga mu abin da za mu. Saboda an yi jama'a sosai gaskiya. Bana kam masallaci ya cika sosai.
Kamar me kake gani ya sa mutane suka fito da yawa wannan shekarar masallaci ya cika haka?
Ana farin ciki ne saboda yau babbar rana ce ga musulmi. Kowa ya fito ne domin ya nuna murnar shi, ya nuna farin cikin shi ga wannan rana mai tsarki mai girma kuma. Kuma kowa yana murna Allah Ubangiji ya karɓi ibadun da muke a baya.
Wane fata kake yi a ga ƙasarka da kuma jiharka ta Kano?
Fatan da muke yi dai wannan ƙasa tamu Allah Ubangiji ya ɗaukaka mana ita. Allah ya ƙara mata daraja.
To a gaida Aminu Adau Kutama. To can ma a jihar Legas da ke kudu maso yammacin Najeriya, tituna sun cika makil da jama'a sanye da ƙayatattun tufafi inda ake ci gaba da shagulgulan sallah. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da rahoto akan bikin ƙaramar sallah a birnin Lagos, inda 'yan uwa da sauran al'umma suka taru cikin murna da godiyar Ubangiji.
Kamar yadda al'ummar musulmi a faɗin duniya ke gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah da aka kammala bayan azumin watan Ramadan, al'ummar Kurmi da ke a kudu maso yammacin Najeriya ba bar su a baya ba. Wannan babbar rana da take nuna an kawo ƙarshen azumin bana na Ramadan ya tattaro musulmi inda suka gudanar da raka'o'i biyu cikin jam'i a wurare daban-daban, kana suna hailala da hamdala da kuma takbirar kafin da kuma bayan sallah, suna nuna godiya ga Allah da suka shaida wannan babbar rana. Al'ummar Najeriya da ke a yankin kudu maso yammacin Najeriya ba warsu a baya ba, inda manya da yara ƙanana, mata da maza, rukuni-rukuni da dangi-dangi da ƙungiyoyi-ƙungiyoyi an caccakara ado don raya wannan rana. Wannan malami ya yi hamdala da ya shaida wannan rana.
A to sallar bana dai alhamdulillah, idan sallar bana ta kyau kuma ta bada mamaki, ga 'yan uwa da abokan arziki ko ina a cike, ga walwala, ga maza ga mata. To ai mu mun yi ƙoƙari ma da za ka ga Hausawa ratatata kamar namu, amma dole dama ba su dara mana, su ma ai suna da hidima, suna da bada gudunmawa, suna da ƙoƙari a wajen addinin musulunci.
Ko an samu an yi wa yara hidindimun sallah?
To yara kuma hidindimun sallah alhamdulillah, dama ai su kuma yara iya gudunmu da burin ruwanmu da gudun burin rayuwarmu irin wannan sallah, kaga cewar kai wa yaro ɗinkin riga, ka masa wando, ka mai takalmi, duk abin da yake so, kuma babu abu mai ban sha'awa ban da yaro ya same ka, ka ɗinkawa ne kaza kaza, ni baka ɗinka ba, ka ɗinka baka ɗinka ba, wanda kuma ko da ma Allah sa mu ba mu ɗinka ba ko mun ɗinka, muna da matanmu nagari masu kirki, masu kishi, masu ganin sun yi sun agaza, sun yi duk abin da ya kamata, ma kuma domin duk abin da ya kamata, sai da Allah saka kowa da kowa da alkhairi.
To ka san sakamakon matsatsin tattalin arziki da ake ciki, wasu na korafin cewa sallar ma sai dai abun da kawai Allah ya yi, wasu su ce sun haƙura da makamantansu. Ya za ka kwatanta bana da bara?
Eh to alhamdulillah, dama da matsi da rashin matsi kam wannan sai dai komai kai alhamdulillah. Duk tsadan abu Allah bai hana mana za mu samu mu taimaka wa yara ba su yi walwala, su yi ga cikin uwansu da komai da abokan arziki.
Sai dai da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun yarda cewa bikin idin ya zo a wani lokaci mai wahala, inda 'yan ƙasar ke kokawa kan tsadar rayuwa da kuma raunin tattalin arzikin ƙasar, wanda hakan ya taɓa aljihunsu. Malam Alhassan Ahmad ABK ya dangana rashin armashin irin waɗannan bukukuwa sakamakon matsalar da tattalin arzikin Najeriya ya samu kansa a ciki.
Ta ala kulli hali dai za mu ce mun gode Allah, amma gaskiya jama'a suna cikin wani yanayi.
Kamar ya kenan?
Eh, saboda ka san hawa-hawan farashin kayayyaki a Najeriya ya wuce, ya kai ya shiga illa ma sha Allah. Kaga in aka zo zaka ga mutane suna fidda kai, mutane suna ba da abubuwa, kuma zaka samu mutane wasu za su yi dan yanke-yanke ko su haɗa watan da su ba jama'a. Bana fa babu shi.
Duk da waɗannan wahalhalu, al'umma sun taru domin raba abin da suke da shi, kama daga abinci da ruwa da kuma gaisuwa ta sunna.
Alhamdulillah, an yi abun fita kunya duk da yanayin da ake ciki, an samu an yi wa yara.
To kana tare da iyalinka nan ko kuma suna gida ne?
A suna gida. Insha Allah abun da aka samu shi aka samu, aka ganganta aka tura ne.
Rarraba abinci da ziyarce-ziyarce dai wani babban ɓangare ne na raya bikin karamar sallar, yayin da jama'a suka miƙa kai don tallafawa juna. Haka kuma bikin idin ya ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙabilu daban-daban kamar Hausawa da Yarbawa wajen inganta zaman tare da fahimtar juna. Ga kuma abin da Malam Talabala ke cewa.
Ai gabar da yamma duk inda ka bulla Yarbawa ne, amma Hausawa duk inda ka shiga ko ina su ne. Kuma mu tsakanin mu da Yarbawa mu ci da su, mu sha da su, mu yi wasa, mu tufafi. Kai anan inda muke neman kuɗin ba mu da abokan zamantakewa ma irin Bayarbe, saboda Bayarbe in ya tsaya maka duk abin da za a shiga after Bayarbe zai taimaka ma, ya taimaka masa. Mu tsakanin mu da su a lafiya kalau alhamdulillah, ba mu da matsala mu da su wallahi. Kuma su riƙe addinin gamen da ya kamata, kuma su ma san abin da ya kamata.
Daga ƙarshe wani fatan alheri kake da shi?
Fatan alheri da nake so dai Allah subhanahu wataala, Allah ubangiji ya sa albarka wannan al'amari da muka sa gaba, kuma dan da muka ɗauki Ramadan lafiya, Allah subhanahu wataala ya nuna mana alkhairi da yake cikin wannan sallah lafiya, kuma Allah ya maimaita mana baɗi.
Yayin da ake bukukuwan karamar sallah, al'ummar musulmi a duk faɗin duniya suna fatar azumi da suka yi su samu karɓuwa da rabauta daga Allah subhanahu wataala wajen tsarkake ruhi da ninninka kyawawan ayyukansu da nagari kafin zuwan wani babban watan Ramadan. Da kuma roƙon Allah subhanahu wataala ya taɓa zukatan shugabanni domin tausayawa talakawansu.
Allahu
أكبر كبيرا.
Allahu akbar kabira.
والحمد لله الحمد لله.
Ìwọ náà jájọ wí. Ìwọ náà jájọ wí.
Rahoton Umar Shehu Elleman kenan daga Lagos a Najeriya. To a jamhuriyar Nijar ma ana gudanar da shagulgulan bikin ƙaramar sallah a yau. Jama'ar ƙasar da dama sun bayyana fatansu na alheri da farin cikin ganin wannan rana. Ga rahoton da Tchima Illa Issoufou ta aiko mana daga Nijar ɗin.
فاطر السماوات والأرض جائل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثني وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء.
Yadda aka gudanar da idin ƙaramar sallah wasu masallatai na ƙasar jamhuriyar Nijar kenan. Bayan kwashe kwanaki 29 na azumi cikin tsananin zafi, al'ummar Nijar sun gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah a wannan Lahadin. Majalisar Musulunci ta ƙasar ce ta sanar da ganin jinjirin watan Shawwal na wannan shekara a wasu yankuna da dama na ƙasar, musamman ma a yankunan jihohin Maraɗi da Difa. Haka ne ya ba da damar gudanar da bukukuwan sallar a duk faɗin ƙasar. Bukukuwan da 'yan ƙasar suke cewa sun yi lafiya ba tare da wasu matsaloli ba.
To alhamdulillahi, a matsayinmu na ɗiyan ƙasa, wagga rana da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mu ta ganin ƙarshen wannan wata na azumin Ramadana wanda muka yi shi a tsanake cikin ibada da salloli da azkar da karatun Alkur'ani domin neman yarda Allah. Allah ya nuna mun kawo ƙarshen shi, saboda haka Allah ya sa ibadunmu sun samu shiga.
Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu na Afirka, kuma muna ma ɗaukacin al'umma Afirka barka da sallah. Kuma Allah ya maimaita mana baɗin baɗaɗewar haka insha Allah.
Jama'a, ina muku barka da sallah, da fatan dai kuna lafiya. To madalla, Allah ya karɓi ibadodinmu, Allah ya gafarta mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa ƙasashenmu na AES da na duniya gaba ɗaya, Allah ya sa kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu.
Muna isar da barka da sallah zuwa da kowa da kowa. Allah ya maimaita muna, Allah gwada muna baɗiwar haka, Allah Ubangiji kuma ya karɓi ibadodinmu. Muna isar da barka da sallah zuwa da duka musulmin duniya. Allah Ubangiji ya sa muna cikin wanda za mu gani Ramadan na tahe na baɗi a cikin ƙoshin lahiya.
Ranar sallar ta Eid al-Fitr rana ce ta sada zumunta da haɗuwa, haka nan kuma wata dama ce ta ƙarfafa alaƙar iyalai da zamantakewa bisa juriya da kyautatawa kamar yadda musulunci ya tanadi. Yayin bukukuwan na ƙaramar sallah ana kashe maƙudan kuɗaɗe ga iyalai tsakanin sayen sabbin kayayyaki, sadaka, kyaututtuka da kuma dafa abinci. Iyalai suna taruwa don musanyar fatan alheri da zaman lafiya da wadata. Wasu mata da na tattauna da su sun bayyana mana cewa Allah ya yassare an samu an yi komi cikin sauƙi.
Mun yi sallah lahiya alhamdulillah, da kayan sallan mu da abincin da muka ci alhamdulillah. 'Yan Nijar, Allah ya nuna mun mun yi sallah lahiya. To barka barka, ina ma kowa fatan alheri. Allah maimaita mun baɗin baɗaɗa.
To daga farko dai mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, ranar bikin sallah ƙarama. A nan Nijar mun yi sallah cikin ƙoshin lahiya, mun yi sallah lahiya lau. Kayayyaki abinci, kayan abinci, kaya na sallah da ake sama yara da komi da sauƙin su ba kamar da ba. Mun gode ma Allah, muna fatan Allah ya nuna mana ta baɗi rai da lahiya.
Su ma a nasu ɓangare yara suna nuna jin daɗi da farin ciki na ganin zagayowar wannan rana kamar yadda waɗannan yara suka yi.
Ina ma dukkan al'ummar musulmi na faɗin duniya barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. To Allah maimaita mana, Allah maimaita. Da wannan nake ma momina da daɗi na godiya, sun mun kayan sallah, an man kitso, an man lalle, ina masu fatan alkhairi, Allah ƙara musu buɗi na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan dukkanin musulmi na faɗin duniya sun yi sallah lafiya. To Allah nuna min ta baɗin baɗaɗa. Ina musu fatan alkhairi.
Ba Nijar ce kaɗai aka gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah a wannan Lahadin ba. Ƙasashen Saudiyya, Najeriya, Burkina Faso, Mali, Cote d'Ivoire, Guinea, Chadi da sauransu Su ma sun yi bukukuwan nasu a wannan rana bayan ganin jinjirin watan.
To a gaida Tchima Illa Issoufou. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 11 ne a unguwar Sabon Layi da ke ƙaramar hukumar Funtuwa a jihar Katsinan Najeriya, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filin lafiya zinariya tare da Habiba Adamu.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Kamar kullum, mai gabatarwa Habiba Adamu. A wannan makon za mu duba batun motsa jiki, amfaninsa wajen inganta lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwa, har ma da yadda yake taimakawa wajen gyara surar mace. Wani mataki da masana a fannin kiwon lafiya suka yi amanna da shi wajen kariya da kyautata ko sauƙaƙa yanayin rashin lafiya shine motsa jiki. To kada in kai ku da nisa, bari mu ji ƙarin bayani kan yadda yanayin yake a duniya daga bakin abokiyar aiki na Zulaiha Abubakar.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce motsa jiki akai-akai na taimakawa wajen kare cututtukan da ba a ɗauka, kamar cututtukan da suka shafi zuciya, ciwon siga, nau'ukan ciwon daji ko sankara. Haka kuma motsa jiki na rage cutar matsananciyar damuwa, yana kuma inganta lafiyar ƙwaƙwalwa da ta gangar jiki da walwalar mutane manya. A ɗaya ɓangaren, a cewar hukumar, kimanin mutane biliyan 1 da miliyan 800,000 ne ke fuskantar haɗarin kamuwa da cututtuka a duniya saboda rashin motsa jiki yadda ya kamata, wato kashi 31 cikin 100 na manya a duniya. Inda ta yi gargaɗin cewa idan hakan ya ci gaba, to akwai yiwuwar rashin motsa jiki ya kai kashi 35 cikin 100 nan da shekara ta 2030. WHO ta bayyana haka ne a wasu bayanan da ta wallafa a shafinta na intanet a watan Yunin shekarar 2024. A cewar hukumar, motsa jiki a tsakanin yara da 'yan shekaru 10 na taimakawa wajen inganta lafiyar ƙasusuwansu da bunƙasa naman jiki da kuma samun girma cikin ƙoshin lafiya. Kana yana rage teɓa da ƙibar da ta wuce kima a tsakaninsu. Sai dai kashi 31 cikin 100 na manya da kashi 80 cikin 100 na yara 'yan shekara 10 ba sa yin motsa jiki kamar yadda hukumar ta bayar da shawara. Hakan na zuwa ne yayin da wa'adin da aka ɗiba na rage rashin ayyukan motsa jiki a tsakanin manya da yara 'yan shekara 10 da kashi 10 cikin 100 ke cika a shekara ta 2025. Sana a shekarar 2030 ne ake fatan samun raguwarsa da kashi 15 cikin 100. Ko da yake a halin da ake ciki an kaucewa yiwuwar cimma wannan wa'adi, a cewar hukumar. WHO ta kuma zayyana wasu alfanun motsa jiki ga hatta mata masu ciki da masu jego. Inda ta ce motsa jiki a tsakanin waɗannan mata na rage haɗarin cutar jijjiga da hawan jinin masu ciki, da ciwon sigan masu ciki da ƙibar da ta wuce kima, tare da kare samun matsaloli wajen naƙuda da kuma matsananciyar damuwar da ke samun wasu matan bayan sun haihu, da kuma matsalolin da sabbin jarirai kan fuskanta. Su ma mutane da ke rayuwa da yanayi ko cututtuka masu tsanani da masu buƙata ta musamman akwai buƙatar su dinga nasu yanayin motsa jikin kamar yadda hukumar ta bayar da shawara. A cewarta, a duniya mata ba su kai maza ba wajen motsa jiki, inda mazan suka ɗara su da kashi 5 cikin 100, kuma hakan bai sauya batun shekara ta 2000. Ta ɓangaren masu sama da shekaru 60 a duniya kuwa, rashin motsa jikin ƙaruwa yake yi tsakanin mata da maza. Yayin da kashi 81 cikin 100 na yara 'yan shekara 11 zuwa 17 ba sa motsa jikin, inda a tsakaninsu 'yan mata ba su kai maza motsa jiki ba. Hukumar dai ta bayar da shawarar yin motsa jiki matsakaici zuwa mai ƙarfi na mintuna aƙalla 150 a mako guda.
To kan wannan batu na motsa jiki, shirin Lafiya Zinariya ya yi balaguro zuwa jihar Kaduna, ga tsarabar da na kawo muku. A nan ina dandalin Murtala Square wanda ke ƙwaryan birnin jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya.
Katon fili ne kuma kamar yadda kuka ji haka mutane ne suke wasanni, wasu na wasan ƙwallo, wasu na wasan ƙwallon kwando, kuma akwai inda ake ƙwallon polo, wasu na hawa dawaki suna zaga wurin, kuma ga fili nan makeke da korayen ciyayi inda 'yan bal su ma suke nasu motsa jikin. Kuma wannan fili ne wanda nake iya ganin mutane maza da mata, yara da manya, wasu na tattaki suna zagaye filin, wasu ma da alamun kamar sun gama motsa jikin nasu ne sun zauna suna kallon abin da ke faruwa. Wannan wuri ne wanda mutane suke yawan zuwa da safe da yamma, kuma musamman ma idan aka ce a ƙarshen mako ne. Ina tattakawa ne tare da wasu mata wanda da game da su a wannan fili suna tattaki. Kamar za ki iya gaya min tun yaushe kika fara zuwa motsa jiki a wannan wuri?
Kamar shekara 2 kenan.
To wani tasiri za ki iya cewa yayi ga lafiyarki?
A gaskiya lafiyata ta ƙaru sosai. Irin ciwuka su mura su ciwon jiki za ki ga duk ya ragu.
Kamar sau nawa kike zuwa wannan fili na Murtala Square?
Kamar sau 5 a sati. Daga ƙarfe 4 haka da yamma haka zuwa kafin a kira sallar magariba.
Kika zagaye filin nan sau nawa?
Muna zagaya sau 3.
Kafin ki fara, me jo hankalinki kika fara zuwa motsa jiki a wannan wuri?
A kawai daga karance-karancen mu muna ganin cewa ana cewa in kana yawan tattakawa yana ƙara maka lafiya, zuciyarka na ƙara lafiya, su cholesterol su menene, gara ka fara da wuri kafin ka kai lokacin tsufa.
Kikan zo ke kaɗai ne ko a wani lokaci akan taho da yara haka su ma su zo su ɗan tattaka?
A gaskiya ai in ma kana yi kai kaɗai bai cika yin daɗi ba. Mukan zo da abokanan aiki ko da 'yan uwa, kamar yadda kika gani wannan yaya ta ce muka zo tare da ita.
To kamar kuka zo wurin nan tattaki kuke ko kuna wani nau'i na motsa jiki daban?
A mu dai tattakin kawai muke, amma akwai inda suke yin abubuwan motsa jiki. Ana yin su gym, wasu na jogging, wasu na hawa doki, wasu na basketball. Akwai abubuwa da yawa a wurin da ake yi na motsa jiki.
Wurin kuma kan yar uwata ta wanda suke tattakin. Me ya ja hankali kika fara zuwa wannan fili don yin tattaki?
Actually mun ɗan yi ƙiba ne da ni da 'yar uwata, sai muka yi tunanin mu zo mu fara walk saboda an ce mutum zai sassaɓe. And alhamdulillah, so far mun yi losing almost 15 kg yanzu daga farawan mu zuwa yanzu.
To baya ga rage ƙiba ko rage jiki, wani tasiri kika gani a game da lafiyarki?
Ina yawan yin mura da, amma gaskiya yanzu mura na ya ragu, sannan ina bacci mai daɗi duk dare. Sai kuma akwai so many health benefits gaskiya for walk nan da muke yi. Yanzu haka yau na ji jikina bana jin daɗi, shi yasa na fito.
A nan ina wani ɓangare ne na dandalin na Murtala Square, kuma ina ɗakin da ake motsa jiki. Ina ganin injina da kekuna da ake hawa don motsa jiki, sannan a wani ɓangare kuma ga masu wasan sunuka, sannan daga waje ina iya hango masu ƙwallon tebur, watan table tennis. Ina kuma tare da wata wacce take horar da mata motsa jiki. Zan so ki gabatar da kanki.
Ok, sunana Zara Sa'id. Muna nan muna gabatar da exercise na mata da na maza.
Wani iri da wani iri kike koyar da mata?
Mata sun fi son exercise ɗin squatting da yanzu za ta yi na tsuguni da kuma keeping fit aka da na tummy aka.
Na tsuguno kenan?
Shi aka fi yi gaskiya sosai, musamman mata.
Kamar sau nawa kike yin horarwa a rana?
Ya danganta gaskiya. In suna shigowa aka sama sama, jifa jifa da safe, sai kuma da daddare ko kuma da yamma.
Mata na zuwa sosai a kuma kamar ya shekarun su yake haka?
Gaskiya suna zuwa sosai, kuma ga mace ne maybe in ta manyanta gaskiya sosai ko kuma tana da tumbi kenan, in tana so ta rage jikinta da kuma tumbin da take da shi.
'Yan mata fa, matasa sukan zo wurin nan don motsa jiki?
Sukan zuwa gaskiya sosai.
To kamar a kullum ne kuke yin wannan horarwa ko kuwa sati sau da kuke haka?
Gaskiya a kullum ne. As far as za customer su zo, mutane za su zo, muna nan ko da yaushe.
Bayan wannan kikan yi naki ne daban ko kuwa a shike?
Gaskiya nikan yi gaskiya sosai.
Da wanne da wanne kike yi na motsa jikin?
Ina exercise na squatting. Kamar yadda na ce, gaskiya mata mun fi buƙatar na squatting ɗin sosai.
Me yasa?
Squatting ɗin saboda wannan hips ɗinki zai fito kuma jikinki zai ɗan daidaita.
Zara Sa'id kenan, wata mai koyar da motsa jiki a cikin shirin Lafiya Zinariya. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci, mu kwana lafiya.